إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 75 yau 11 ga watan 4 watan Rabi'u Thani ban shekarar hijira 1444, yau 6 ga watan 11 watan Nuwamba shekara 2022. Da ikon Allah za mu tashi shafi na 114, shafi na 114, babi na 155, babi na 155, hadisi na 339. Yau za mu tashi a sabon babi mai suna bab yuhsa fi wujuhi almadihin, ko kuma yuhsa fi wujuh almaddahin. Almaddahin da madihin, lafazin farko maddahin ala wazn fa'al, masu yawan yabo, maroƙa, masu yaban mutum ba sa ɗaya ba sau shine almaddahin ala wazn fa'al. Madihin kuma mai yabo, sawa'un yayi sau ɗaya ko sau biyu amma dai yayi. To yuhsa fi wujuhi, wato a jefa musu ƙasa a fuska ko a jefe su da ƙasa ko a watsa musu ƙasa, shine yuhsa. To wannan bayani ya samu saɓanin malamai akan me ake nufi da wannan lafazi. Idan ka ga maroƙi ko mai yawan yaban jama'a, ya yabe su da abin da yake jikinsu ko abin da ke ba jikinsu, gaskiya da ƙarya, don ya samu wata manfa'a, wani benefit na rayuwa, to lallai a samu ƙasa a watsa masa. An samu ƙaulin malamai wajen guda biyar a bisa wannan. Wasu malamai suka ce ƙauli na farko, wato alkalimatu tabqa fi ma'anaha, wato lafazin yana nan inda yake, haƙiƙa ce lallai idan ka ga maroƙi yana roƙonka yana ce wane Isa ɗan Maryamu, alaga misali, jikan inna da Kande, irin wannan sunayen ana yaban mutum, ana yaban mutum, kai kai kaza, kai kaza, lallai ka ɗebi ƙasa ka watsa masa don ya gane cewa lallai abin nan da yake ba daidai ba ne, shari'a ta hana. Abu na biyu shine a nuna masa haramcin wannan aiki ta hanyar watsa ƙasa ɗin. Abin wato abin kunya ne kuma haramun ne mutum ya haka, yabon mutum da irin wannan yabo da ba a so. Wani suka ce akwai karhanci, makaruhi ne, ba a so mutum ya wannan, to sai a nuna masa ta wannan fuska. To sai suka ce tunda karhanci ne ba ana nufin ka ɗibi ƙasa ka watsa masa ba, to amma ka ɗauki duk wata hanya da za ka nuna masa abin da yake ba daidai ba ne, ka nuna masa cewa abin haramun ne. Wasu malamai suka ce lafazin ya kaɗaita ne ga mutumin da ake yabo, gama lafazin yuhsa fi wujuhil almaddahin kamar kowa zai iya yi, kamar ana yabanka, ni gwada na zo na gani sai na ɗauki ƙasa sai na watsa masa a fuska, ba ni aka yaba ba, tunda lafazin abu ɗaya ke. To wani suka ce a wanda zai wannan hukunci shine kaɗai mutumin da ake yabo, don ya nuna wa mutumin da yake yabansa cewa ba daidai yake ba. To irin wannan akwai haɗari tabbas. Ƙauli na ƙarshe suka ce to wato kai maganin bakinsa, tunda shi mutumin da ya ƙware wajen yabo kuma haka ya ƙware wajen suka da aibantawa da cin mutunci da zagi. Lallai mutum mai baki ka yi shakkarsa, kar ka faɗa hanyarsa, saboda bakinsa zai ja maka matsala. Duk da cewa abin da zai iya maka faɗa wasu in ƙarya ne, to amma wasu jama'ar sai su ɗauka haka ne. Ba kowa ke da target ko tsari na musulunci ba. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, mutane ba sa neman tabayyun, kawai in sun ji magana sau ɗaya sun yi imani da ita. To amma kamata ya ce an yi bincike, ba su da lokacin bincike. To maganin kada a ɓata maka suna, to sai ka an tadfa sharrahu, kai maganin sharrinsa da me? Wani suka ce ta sudda famahu, ka toshe bakinsa da ɗan kuɗi. Daman yayi abin ne dan ka bashi kuɗi, to ɗan toshe bakin da kuɗi. Ba dai shikenan ba, a rabu lafiya yadda suke faɗa. To amma na ƙarshen wasu malamai suna ganin buɗe kafa ce da a ci gaba da irin wannan madh ɗin wanda ba shi da amfani. To a cikin wannan hadisi za mu ji irin mai malamai suka faɗa game da yaban, wani irin yabo ne.
Wanne ne ko ba a so? Hadisi na 339, malaka qala haddathana Muhammad shine bin Salam ibn Faraj As-Sulami maulahum, shine Abu Ja'far Al-Bikandi, thiqatun thabt, thiqa ne yarjaje, malamin Imam Al-Bukhari. Wancan sati mun ɗauke shi da yawa, yau ma gashi muna tare da shi. Shine Muhammad bin Salam, ba Salam ba Salam, babu shadda akan sunansa. Qala haddathana Ali ibn Abdullah. Ali ibn Abdullah shine ibn Ja'far ibn al-Madini, malamin malamai, imam ne, hujja ne, mujtahidi. Imam Nasa'i yake cewa ka annama khuliqa lil hadith wa ilali, kai ka ce Allah ya halicce shi dan kawai ilimin hadisi da illolinsa. Huwa a'lamu asrihi bil hadith wa ilali, ya fi kowane ɗan adam wanda iliminsa ya bayyana a zamaninsa ilimin sanin hadisi da kuma ilimin sanin illoli na hadisi. Mai illa, matsala ta hadisi da ba a iya ganewa sai babban malami. Malamin Imam Ahmad bin Hanbal, malamin Yahya bin Ma'in, malamin su Abubakar ibn Abi Shayba da makamantansu, malam malamai ne. Malamin sai ke faɗa, Sufyan ibn Uyayna yake cewa kuntu ata'allamu minhu akthar mimma yata'allamu minni. Malamin sa nake faɗa, ina koya da gare shi fiye da yadda ke koya da gare ni. Imam Bukhari yake cewa game da shi, yace ma ra'aitu ma ra'a mithla nafsihi ko ma ra'aitu mithlahu. A wata riwaya yace mastasghartu nafsi, ban taba wulaƙanta kaina ba a wajen wani mahaluki, inji Imam Bukhari, sai a wajen wannan bawan Allah Abdullah bin Ma'in. Da aka bashi labarin abin da Imam Bukhari ya faɗa, ce huwa allazi ma ra'a mithla nafsihi, yace ai Bukhari shine bai taba ganin irinsa ba, wato bai taba ganin mai ilimi irin nasa ba. Shine Abdullah ibn Ali ko Ali ibn Abdullah ibn Ja'far ibn Najih As-Sa'di Abu al-Hasan ibn al-Madini. قال حدثنا عبد الرحمن ابن المهدي ko ibn Mahdi, shine ibn Hassan. Wannan babban malami ne, zaka ji an ce Abdurrahman ibn Mahdi yana faɗa, ya ce kaza, ya bada fatawa, ko ya faɗi magana ta zuhuru, ta gudun duniya. Abu Sa'id al-Basri thiqa ne, thabtun, hafizun, arif bi rijal, ya san rijal, ya san malaman hadisi. Zai ga maka wani shine wani, an haife shi a lokaci kaza, ya rayu a lokaci kaza, ga matsayin haddasa, ga addininsa, ga malamansa, ga ɗalibansa, ya san darajarsa ta hadisi. Malami ne babba. Abdullah bin Madina yake faɗa game da shi, yake cewa ma ra'aitu a'lamu minhu, wato yake faɗa akan wa malaminsa Abdurrahman ibn Mahdi, yake bai taɓa ganin wanda ya fi shi ilimi ba. To haka Allah yake ba wanda ya ga dama ilimi, Allah ka ba mu ilimi. Qala yace haddathana Sufyan ibn Sa'id, shine ibn Masruq al-Thawri, Imam al-Thawri, babban malami ne mai ibada, mai gudun duniya, mai zuhudu, mai gudun duniya, mai zuhudu, bawan Allah. Sannan imam ne, hujja ce a wajen ilimin hadisi. Sai dai kana yudallis, yana yin tadlisi. Tadlisi shine wato mutum ya sirka wata siffa da ba a santa ba game da rawi, saboda rawin ya da matsala sai kawo wata siffa tasa wacce ba a santa ba, ko suna wanda ke ba a san shi ba game da shi, don ya rufe illar da take ciki. To amma fiye malaman ba suna yi intentionally ba ne don su ɓata musulunci, a suna yi ne don roman fa'ida ta hadisin, don a samu roman ilimin hadisin. To amma kuma hadisin bai inganta ba saboda wannan rawin, sai ke so ya bada hadisin a bisa wannan siffar don a karɓe shi. To amma mafi illa shine mutumin da yake so ya bada abin da ke ba daidai ba, kuma ya bada shi ta siffa kyakkyawa, ya zayyana, ya masa kwalliya, bacin abin bata ne da halaka. To wannan yafi aifi, yafi masifa da bala'i. Allah ya mu. To anan tunda aka ce yana tadlisi Sufyan ibn Masruq al-Thawri, kuma ya an ana anan yace an Habib ibn Abi Thabit. To amma idan ka duba anan za ga lambar da malam ya bashi, yace akhrajahu Muslim, Muslim ya rawaito shi, sannan Imam Ahmad ya rawaito, da Abu Dawud, Imam Tirmidhi, da Ibn Majah, da Ibn Abi Shayba, Abu Bakr ibn Abi Shayba, da Imam At-Tayalisi. To wannan kadai sun ishi hadisin ya samu ƙarfi a ce masa sahihi insha Allah. Na'am. An Habib ibn Abi Thabit, Habib ibn Abi Thabit Abu Thabit shine Qais, mun suka ce Hind. To ga sunan Hind ana iya sanya wa namiji Hind, ana iya sanya wa mace Hind. Mu ne a gida a garinmu sai a ce ma Hindu ko Hindatu, kawai mace ce. To amma Hind, Hindu namiji ne, Hindu mace ce. Ya danganta ga wanda aka faɗa. Wannan bawan Allah shine Qais ibn Dinar al-Asadi maulahum Abu Yahya al-Kufi, thiqa ne, faqihun ne, wato lahu jalala jalil, yana da falala a ilimi. Kana kathirul irsali wa tadlis. Shi ma wannan bawan Allah Habib ibn Abi Habib ko Habib ibn Abi Thabit yana da irsali. Mai irsali shine tabi'i ya cire sunan sahabi ya faɗi hadisi kai tsaye zuwa ga maki sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yalla to kamar Hindu da Hindatu duk abu ɗaya ne? Akwai Hindatu.
Wata naka aura ko?
Na? A ba ita ba.
To. Na'am, dauce dauce.
Hindu da Hindatu duk abu ɗaya ne?
Na'am.
Na'am.
Ya kace wannan an sa masa takuri, wannan kuma babu takuri. Allah saka da alkhairi. Na aka gyara sunan ne. Ka san in zaka je kai aure sai ka tabbatar da sunan ya yake. Hindatu ce ko Hindu? To Hind namiji, Hinda ita ma mace. To Hind namiji da mace, Hinda kuma mace. To duk wanda aka sa babu laifi, suna ne wanda Laraba suke amfani da shi. Akwai Hind yar matar Abu Sufyan wacce take bintu Umayya, wanda aka santa kafin musulunci ta nuna adawa ta ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sannan da Hamza ya kashe babanta a yaƙin Badar, ta samu wani Wahshi bawa ne wanda aka masa training na iya mashi, musamman aka masa training don kai sayyidina Hamza. To da ta sa ya kashe shi, ya kira wuta ta farɗe cikin, ko aka farɗe cikin, aka bata Hamza hantarsa ta gatsa. Wannan tsanin kafirci ne da nuna cewa ka amore, ka rama abin da aka yi maka, ka ci hanta, ka ce za ka ci hantar wani. Wannan ba musulunci ba ne. To da ikon Allah kuma sai ta musulunta, ta zama baiwa Allah salaha mai addini. An sallam ya yafe mata. An sallam shine wanda wato in ka cuce shi sai ya yafe maka. Wato madalla da mutum irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo garin Makka ya ci Makka da yaƙi, akwai wanda suka zage shi, akwai wanda suka ci mutuncinsa, akwai irin su wayannan ya ce idhabu antum tulaqa. Wato in babban suka ce jarumi shine wanda in ya same ka a lokacin da zai rama ce ya yafi. Ka cuce shi, ka ci haƙƙinsa, ka kwashe dukiyarsa, sai da Allah ya haɗa ka da shi ya gudun ka kamo shi, ya tsaye da ce ka kamo shi, ba yadda zai yi, za ka rama ka ce ka yafe masa. To irin wannan Allah yake so. Saboda irin wannan rahamar sai ga Allah mutum rahama ya shiga aljanna cikin sauƙi. To Allah ka ba mu aljanna cikin sauƙi. Saboda haka wannan bawan Allah Habib ibn Abi Thabit shi ma yana tadlisi, yana irsali. Shi ma idan muka duba cewa an Mujahid, kaga masa masu tadlisi guda biyu. To amma Imam Muslim yana da sharadi mai ƙarfi wanda sai ya bibiyi mutumin nan cewa nan tadlisin bai illa a cikin hadisin ba. Sannan ya zo ta wata hanyoyi a bisa wannan matanin da wannan siga ɗin ba matsala. Saboda ba kowane irin malami ba ne zai samu hadisi ɗaya sai ya same shi ta wani hanya kuma daban. Sai malamin da wato yake da ilimi da yawa ya samu malamai masu ɗimbin yawa. Shi za ka ga hadisi kana da shi, ka rawaito ta malami na uku, malami na huɗu, na biyar, na shida, har za ka gane ma me matsalarsa. To Allah ka ba mu irin wannan ilimi mai albarka. Shi kuma daga Mujahid shine Ibn Jabr Abul Hajjaj Al-Makhzumi maulahum Al-Makki, thiqa ne, imamun fi tafsiri wal ilm. Shine Mujahid, malami ne a ilimin tafsiri, sannan kuma Imam ne a ɓangaren ilimi da shaura, wanda yake babban tabi'awa ne wanda ya shahara an san shi. Ana bi Ma'mar, daga Abi Ma'mar shine Abdullah bin Sakhbara Al-Azdi Abu Ma'mar Al-Kufi, mutumin Kufa, thiqa. In ka duba rijal ɗin dukkan thiqa ne, daga Imam sai hujja sai thiqatun thabtun, duk ba su da matsala illa matsalar tadlisi da irsal. To kuma irsali babu shi, alhamdulillah. Qala ya ce qama rajulun, wani mutum ya tashi. Malam ya ce qama rajulun ya'ni ala amirul mu'minin. A wannan ruwaya kenan. A ruwayar da kuma muke ta a cikin littafi za mu ga malam ya ce Wato qama rajulun yuthni ala amirin min al-umara. Lafazin yuthni da min ath-thana, yabo kenan. To ya'ti kuma yana zuwa. To amma wannan ruwaya da malai ya kawo wacce take littafi ta fito a fili, wato qama rajulun yuthni ala amirin min al-umara. Ruwaya Imam Ahmad sai aka ce wato Sa'id ibn Waqqas aw ibn al-As a wata ruwaya arsala wafdan ila Uthman bin Affan radiyallahu anhu, cewa wato gwamnan Kufa ya aiko da tawaga ta musamman zuwa ga Uthman bin Affan. Waye gwamnan? Shine Sa'id ibn al-As, shine gwamna, dan uwan Amr ibn al-As. Da ya zo suka zo wajen sayyidina wato Uthman shine khalifa Amirul Mu'minin, sai suka fara yabansa. To a nan malam bai faɗi waye ya aiko ba kuma waye ya aiko. Yace qama rajulun yuthni ala amirin min al-umara faja'ala al-Miqdad ibn al-Aswad yuhthi fi wajhi at-turab. Sai Miqdad sama ya sallam yake ɗiban ƙasa ke watsa masa a fuska. Faja'ala Miqdad ibn al-Aswad yuhthi at-turaba fi wajhi ko yuthni fi wajhi at-turab, yana watsa masa ƙasa a fuska. Wane ne wannan aiki? Sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bai tsaya nan ba sai ƙara ce wa qala amarna sallallahu alaihi wasallam an nuhthi fi wujuhi al-maddahin at-turab. Sallam ya umarce mu cewa lalle mu watsa ƙasa a fuskar waɗanda suke yawan yabo ko maroƙa. Idan mun ga maroƙa mu watsa ƙasa a fuskar su, saba'un wanda ake yabo ne ko kuma wanda yana nan ake yaban, to lallai ya wannan hukunci. Idan muka duba ma'anar wato al-madh, al-madih, al-madih, duk abu ne yake kewa yake dawo akan yabo, a faɗi khisla ta alkhairi. Me khisla ta alkhairi? Siffaka ta alkhairi a yabe ta. To amma sai mutane suka zama gida biyu. Akwai wanda zai faɗi siffofi daɗaɗa kyawawa game da wani, amma babu ko ɗaya daga ciki, ko kuma ya sirka da mai kyau da mara kyau, da ƙarya da gaskiya. To wannan shine abin da ba su irin su ai maganin su. To akwai sinfi na biyu, su ne wanda za su faɗi abin da kake da shi na alkhairi su faɗa. Shi wannan mutumin da ya faɗi abin da kake da shi bai ƙarya ba, ya yi gaskiya. Amma sai dai wata matsala ɗaya ce, duk lokacin da aka yabi mai aikin alkhairi yana samun mai jin daɗi a ransa, yana samun jiji da kai, yana samun fariya, yana samun sai su mu ne masu hali, su ne masu hali kaza, su ne aka yaba abin nan, su ne kaɗai suka iya. Mutum me zai samu? Girman kai, kibriya wal azama. To haka wannan siffofi na Ubangiji ba a sun ne. To irin wannan katin da muka wancan sati, wato yaksiru sahibahu ko yaqtul sahibahu ko yadhbahu sahibahu, yana yanka wanda aka yabe shi. Dan aka zai hallaka shi, to ya ruguza maka aiki, aikin da kai dan Allah riya ta shiga ciki, aiki ya lalace. To a kul ka karɓi mutumin da yake yabo, mutumin da zai yabe ka na aikin alkhairi da kake ƙarya da gaskiya, kar ka yadda, kar ka ba su wannan damar. To wannan hadisi da mu karanta ya ba mu damar cewa lallai mutum ya kaucewa mutumin da yake yabo. Sannan idan gurin da kai za ka yi wannan aiki na sunan sallam da ya ba da umarni ka watsa ƙasa, ba za a samu rikici ba, to lallai kai. Me yasa an ce rikici? Saboda ba kowa ke da wannan karatun ba. Shi sahabi na maki sallam ya aikata, ana ganin darajarsa, an san waye shi. Amma kai in ka biyo layi lokon jama'a kwararo ba a san ka ba, ka ga wannan maroƙi na roƙo, ka ɗebi ƙasa ka watsa masa, me zai faru? Idan ya da magoya baya da jama'arsa suka saka a loko suka dinga nausa, kai ka aikata, duk da cewa ka yi aiki, ka aikin alkhairi, amma za ka sha duka. To ba kowa zai iya wannan jajircewa ba. Sannan a wannan zamani ka samu mutumin da yake roƙo, kai masa faɗa cewa roƙo babu kyau a musulunci, zai tsane ka kuma ba zai da magana ka ba. Wannan maroƙan sun haɗa da mawaƙan da muke da su a yanzu. Duk wani mawaƙi da zai yaba ɗan siyasa, na san ba a yaban masu kuɗi sosai, amma an fi yaban 'yan siyasa. Da maroƙanmu na da suna yaban sarakuna da masu kuɗi irin su Shata, su Ɗan Ƙwairo, su Ɗan Anace. Shi Ɗan Anace ma waƙa yake dan ya yabi mai kutufo mai naushi. To amma a yanzu kawai ɗan siyasa ake waƙa.
Saboda kuɗinsa da zai bayar. To haka duk irin wa'annan sun shiga layin maddahin, a watsa musu ƙasa. Sun shiga layin me? Wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Suna faɗin abin da ba sa aikatawa. Za su yaban na ƙarshe, amma kuma ba Allah ne a ransu ba. To lallai mai hankali da irin wannan, kada mutum ya faɗa cikin wannan aibi. Hadisi na gaba shine hadisi na mai lamba 340. Qala haddathana Muhammad bin Salam ibn Faraj as-Sulami maulahum al-Bikandi Abu Ja'far thiqa thabt. Qala haddathana Musa ibn Isma'il shine al-Minqari Abu Salama at-Tabuzaki thiqatun thabt. Mashhuri ne da sunansa shine Musa ibn Isma'il, sannan ya shahara da alkunyarsa Abu Salama at-Tabuzaki thiqatun thabt. Qala haddathana Hammad shine Hammad bin Salama Abu Salama al-Qurashi maulahum. Hammad bin Salama Abu Salama Qurashi maulahum ya shahara da sunansa, ya shahara alkunyarsa. Sunansa Hammad bin Salma, alkunyarsa Abu Salama. Thiqa ne, thabtun ne. Sannan wa rubbama dallasa, tayu ya tadlisi amma ba ko da shi, tayu rubbama dallasa. Sannan ya samu matsala a ƙarshen rayuwarsa wani canjin hadisansa, amma ba su da yawa. An Ali ibn al-Hakam, daga Ali ibn al-Hakam shine al-Bunani al-Basri, thiqa ne. Imam al-Azdi ya da'afa shi, Hafiz ibn Hajar ke cewa bila hujja, babu hujja, amma thiqa ne yadda malamai suka taba akansa insha Allah. An Ata ibn Abi Rabah, daga Ata ibn Abi Rabah. Abu Rabah shine Aslam al-Qurashi maulahum al-Makki. Malamai suka ce thiqa ne faqihi, shi wannan bawan Allah Ata ibn Abi Rabah thiqa ne, mai ilimin fiqihu, mai falala, sai dai yana da yawan risali. To tunda tabi'i ne ya risali ya cire sahabi, kaga hadisi ya zama mursal, kuma hadisi mursal da'ifi ne. To amma anan zamu ga ya kawo bayani ne. Me yake cewa? Anna rajulan, cewa wani mutum kana yamdahu rajulan inda Ibn Umar. Wani mutum yake yaban ko yake yabo ko yake wasa wani mutum a gaban Abdullahi dan Umar. Fajala Ibn Umar yahthu turaba nahwa fihi. Sai na Abdullahi dan Umar yake ɗiban ƙasa yake watsa kusa da bakinsa. Ba bakin ne yake surutu ba, ba bakin ne yake ba, sai ake watsa bakin ƙasa da ƙura don ya gane abin da yake ba alkhairi bane. Wa qala, yace qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, yace idza ra'aytum maddahin, idan kuka ga maroƙa ko masu yabo, fahsu fi wujuhim at-turab, lalle ku watsa fuskokin su ƙasa. Imma su ɗauki abin su gane cewa abin da suke haramun ne, ko su samu khaiba da wulakanci a duniya, ko a nuna musu cewa abin nan fa ya kauce tsarin shari'a. To duk mutumin da zai ɗauki lafazi ya dinga yaban mutum dan a bashi wani abu, ya wulaƙanta kansa, ya manta darajar da Allah ya masa. Bacin mutane dai suke annasu sawasiya ka asnan almisht, mutane da suke kaman kan kum na taje kai, dukkan sa ɗaya. To haka muwa muke, ba wanda ya fi kowa a wajen Allah tabaraka sai wanda yake da attaqwa. Duk matsayin mu ɗaya. A duniya ne muke ganin ba matsayin mu ɗaya ba, amma hakika matsayin mu ɗaya. Wani ya fi ka kuɗi, wani ya fi ka ƙarfi, wani ya fi ka wayo, wani ya fi ka shekaru. A duniya ne muke ganin haka, wani ya fi ka lafiya. To amma a hakika a wajen Allah duk ɗaya muke, wanda ya fi kowa shine mai tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. To lallai bai dace ba dinga fifita jama'a akan abin da muke kallo a fili. Gwara a ce bayan Allah, Allah bayyana wata falala da Allah ya masa. Shugaba ne, ka kaddara shugaba. An sanar ce qumul sayyidikum, shugaba ne, Allah ya bashi shugabanci, a girmama shi. Allah ya bashi kuɗi, kuɗin kuma yana amfani da shi a inda Allah yake so, a girmama shi saboda kuɗinsa Allah ne ya bashi, ba dan ka girmama shi dan ya baka ba. Sannan malami Allah ya bashi ilimi, a girmama shi saboda Allah ya bashi ilimi. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama wal hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inna ma yatadhakkaru ulul albab. Wato bi ma'ana wanda yake da ilimi ya fi wanda bai ilimi sani ba. To nan a girmama saboda ilimin sa, ba dan ya fi kowa ƙarfi ba ko da dabara. Sannan kada a mutum a mai da shi Allah, kada a zuguguta wannan fallar da Allah ya bashi, a bashi ita daidai. Kada ka ɗauka malam zai baka aljanna, malam zai fita da kai daga cikin wuta, a'a. Kada ka ɗauka wani shugaba shi zai maka maganin bala'i ko dukiyar wani za ta kai ka tudun mun tsira, a'a, sai abin da Allah ya nufa. Saboda haka idan muka duba za mu ga wannan hadisi ya ƙarfafa na farko, Sallam yake cewa idza ra'aytumul maddahin fahthu fi wujuhihim at-turab, idan kun ga maruƙa lalle ku watsa ƙasa a fuskar su. Wannan hadisi da mu karanta, malam ya ce sahihun ne, akhrajahu Ibn Abi Shayba wa Ahmad wa Abd bin Humayd wa Ibn Hibban wa Tabarani ta hanyar Hammad bin Salma da mu karanta. Hadisi na gaba shine hadisi na 341. قال حدثنا محمد بن سلام بن الفرج شيني السلمي مولاهم ثقة ثبت أبو جعفر. قال حدثنا موسى شيني المنقري أبو سلمة التبوذكي ثقة ثبت، يا شهادة سننسا دكم لقبنسا. قال حدثنا أبو عوانة شيني وضاح اليشكري شما ثقة ثبت. البزاز الواسطي يا ذنا أقرن واسط سنة البزاز من سيدا يا ددكا كوتبافي ثقة ثبت شيني أبو عوانة. أن سنشد أبو عوانة وأن سنشد سننسا وضاح يشكري يا ذو أتين سيد البخاري ده مسلم ده كتب السنة. أنا أبي بشر، daga Abi Bishir, wannan Abu Bishir din suna da yawa wanda Imam Ahmad ya kawo labarinsa. To malamai suka ce wannan wanda ake nufi shine Albayan ko kuma Bayan Albasri, Bayan ibn Albahili shine Albayan. Wani suka ce abin da ake nufi a nan wato Abi Bishir shine Bayan ibn Bishir Abu Bishir, wato babansa Bishir kuma ɗansa ma Bishir. Sannan Al-Ahmusi da kabilar Ahmus, sannan Al-Kufi thiqatun thabt. To ga wannan duk rijal ne wanda suke thiqatun, ba su da matsala a cikin wannan hadisi insha Allah. Shi kuma daga Abdullah bin Shaqiq. Abdullah bin Shaqiq shine Al-Uqaili, mutumin Basra, thiqatun yarjajje, fihi nasb, yana bin ra'ayin nasiba. Nasiba wata aqida ce ko na addini da wasu suke wa addinin kyakkyawan zato cewa ta yiwu burbushin ko ragowar wani addini ne da Allah ya ko da annabin addinin ya lalace ya gurɓace, sannan aka samu ragowa. Suna bautawa Allah ɗaya, suna da tufafi, tufafin su fari suke sa, ba sa sa tufafi baki kwata kwata ko ja ko ta kala, sai dai fari. Sannan suna da ba sa son yaƙi, ba sa son husuma, suna mutunta ɗabi'a, su mutunta ciyayi da dabbobi da halitta Ubangiji. Shi yasa ake gani kamar suna da wani abu na asali na addini, amma abin ya lalace. Akwai su a ƙasar Iraq, hayin suna nan ƙasar Iraq da muke da ita, da sun bazu a cikin ƙasar Bahrain da ƙasar wato Imarat, suna nan har yanzu, amma ba su da yawa. Shi kuma an Raja ibn Abi Raja, Raja ibn Abi Raja shine Albahili Basri, hafiz ce maqbul. To wannan shi yasa hadisin ya ƙasa, to da an ce masa maqbul, malam za ka ga ya ce masa me hadisun hasan, yace saboda akwai Raja ibn Abi Raja Albahili, Ibn Hibban ya wathaka shi, amma kuma hafiz ya ce masa maqbul ne. Hadisin kansa Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, Imam Tayalisi da Abu Asim ya rawaito shi har ila yau, da Imam Tabarani a cikin Mu'jam ɗinsa ta hanyar Abi Bishr, wannan bawan Allah Albayan. Imam Ahmad ya sake rawaito shi. Hadisin ya samu ƙarfi yadda zai samu daraja mai kyau, kamar da ya zo a cikin wato Majma Az-Zawaid na Imam Al-Haythami, mujalladi na 3, shafi na 310. To in ka duba za ga hadisin insha Allah hasan ne, za a karɓe shi, za a aiki da shi. An Mihjan al-Aslami, daga Mihjan al-Aslami, akwai Abu Mihjan wanda lokacin da aka zo yaƙin wato Qadisiyya, Sa'ad bin Abi Waqqas suka yi alaka da shi, wanda yana da wasu malamai suka ce yana shan giya, aka masa hukunci, shine Abu Mihjan. To wannan ba shi bane, wannan Mihjan al-Aslami wato bawan Allah ne, sahabi ne, Ibnu Adro, sunansa Ibnu Adro, ya musulunta tintini, sahabi ne mashhuri, shine wanda ya tsara yadda za a gina masallacin Basra, ya tsara yadda za a gina masallacin Basra. Daga Mihjan al-Aslami qala Raja, Raja nan da aka ce masa maqbul shi ke ba mu labari me yace? Aqbaltu ma'a Mihjan al-Aslami zata yawmin hatta ataina ila masjid ahli Basra. Yace mun taho ne da Abi Mihjan ko Mihjan al-Aslami wata rana mun gabato masallacin Basra, fa idza Buraida al-Aslami, sai ga Buraida al-Aslami ala babin min abwabil masjid, yana nan a tsaye a jikin wato ƙofar wannan masallaci. Shi ma wannan Buraida din sahabi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Jalis yana zaune. Kala yace wa kana fil masjid rajulun yuqalu lahu Sukba.
A wannan masallaci din na Basra akwai wani bawan Allah yana sallah, sunansa Sukba. To mutane uku, da Mihjan da Buraida da Sukba, dukkan sabon ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ne. Wani suka ce duk kabilarsa ɗaya. Yutilu salah, yana tsawaita sallah, yana tsawaita sallah. Akwai bayan Allah wanda Allah ke ba su wani daraja, shi ba abin da ke so illa ya sallah. To aka sansa kuma shine munafiki. Wa idza qamu ila salati qamu kusala, hayya ala salati al falah, sai ce ka na gaji. Ba ya san sallah. Daga ya ji ladan sai ya tsani ladan. Wani baya da abokin gaba sai ladan da liman suna abokan gabansa. To da ladan zai kira sallah, liman zai tayar, su ne kada abokan gabansa. Amma inda za a yi sharholiya ta duniya su ne masoyansa. Kaga wannan Allah shirye shi. Akwai munafunci a cikin nan. To wannan bawan Allah yutilu sala, yana tsawaita sallah. Falamma intahaina ila babil masjid, a yanda muka isa ƙofar wannan masallaci, wa alaihi burda, ya ce a jikinsa akwai burda. Wa kana Buraida sahibu mizah, shi wannan Buraida din sahabu sallam yana da mizah, yana da barkwanci, yana da kalma mai daɗi, sai ya gama kalmar da aka ji daɗi, ya iya hikima ta magana. Faqala, sai ce, ya Mihjan, ya kai Mihjan, mutumin da yake zaune a ƙofar masallacin nan, a tusalli kama yusalli Sukba, wato ala tusalli ko afala tusalli kama yusalli Sukba, shin ba kai sallah ba kamar yadda Sukba yake sallah? Falam yudda alaihi Mihjan, Mihjan yana jinsa ya san tsokana ce, bai bashi amsa ba. Wa raja'a, sai Buraida ya dawo. Qala, ya ce, qala Mihjan, sai Mihjan ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhadha bi yadi, ya ce sallam ya riƙe hannuna, fantalaqna namshi hatta sa'adna Uhudan, ya ce muka tafi muna tafiya har sai da muka hau kan dutsen Uhudu. To maganar riƙe hannu ta sallam ya riƙe hannun tun da garin Madina ne, ko kuma ya jawo shi ne kawai ya riƙe hannunsa amma ya sake shi, tunda in kaga tafiyar masallacin Uhud ko dutsen Uhud da kuma masallacin Annabi sallam tafiya ce mai nisa, Allah kalla ka ce kilomita 3 zuwa 4 zuwa 5, akwai tafiya tabbas. To a riƙe hannun mutum tun daga can zuwa can akwai dan takurawa. To amma almuhimmi ya ce Annabi sallam ya riƙe hannunsa, ya ce hatta sa'adna Uhudan, har sai da muka hau kan dutsen Uhud. Fa ashrafna ala al-Madina, sai muka hau muka hango Madina tana ƙasa, mu muna kan dutse. Fa qala, Annabi sallam ya ce, wailu ummiha min qarya, tir da al'umman wannan gari, wato tir da abin da zai same su na daga bala'i. Wailu ummiha min qarya, tir da abin da ya samu wannan mutanen gari na Madina nan gaba. Yace ya turkuha ahluha ka a'mara ma takun, ya ce a yayin da mutanen garin za su bar garin Madina, lokacin garin yana garjin wato nishadin hauhawarsa da girmansa da faɗaɗarsa, amma ka mutane za su bar garin. Za a zo lokacin da za a zo ƙarshen zamani ba kowa a garin Madina, za a gudu a bata, har sai wani makiyayi ya wa da ƙani za su zo suna kiwo, duk gidajen garin Madina ya ruguje, babu kowa a Madina sai siba, sai dabbobi. Da an ce siba su ne wato alhayawan almuftaris, dabbobi wanda suke suna wato suna kisa, irin su kyarkeci, su dila, su kura, su zaki, su damisa, irin wannan masu kashe mutum su ne a wajen. An salam ce alaihim taqumu sa'a, kansa za a tashi alƙiyama. Lokacin an ban Madina, an ban Makka, ba kowa, musulmi sun koma ina? Baitul Maqdis. To an salam ke ba mu labari mutanen Madina su bata. Sai ya ɗora da bayani yake cewa ya hal Dajjal, Dujal zai zo. Waye Dujal? Shine wanda an salam ya mu labari yake cewa a'warul ainain, irin sa ɗaya da rabi, wanda yake ganin da shi, shi kuma tafi'a, wato kamar ka samu wato inabi, irin koren inabin nan ka fasa shi haka idan yake, irin dai bature dai haka, kamar idan mage ɗin nan, ɗayan kuma na nama ya zo ya rufe shi. Ba yadda ake ɗauka ba ne dujal mutum ne dutsensa wato yana da ido ɗaya a goshi kamar dodo kenan. Duk wanda yake da ido ɗaya a goshi dodo ne ko mutum ne? Nan babu komai sai nan ido guda ɗaya, wata halitta ce daban. Amma ɗan adam sai gan shi da ido biyu, amma ɗayan baya gani ko dubin baya gani, amma daga idanunsa. To an kira shi dujal ne saboda makarici ne, zai fito da sanayya addini, sanin addini, malami, sannan ya fito da cewa shi wali ne, sannan ya fito da cewa shi annabi ne, ana masa wahayi, sannan ce shine Allah.
Zai karaɗe ko ina a duniya a cikin kwana 40, zai karaɗe ko ina a duniya banda Makka wal Madina. Shi a sallam yake cewa a nan wajen ya atiha Dajjal fa yajidu ala kulli babin min abwabiha malakan fala yadkhulaha. Sai ya zo shiga garin Madina, sai tadda duk kofofin Madina akwai mala'ika. A wutar wayar ya zare takobinsa saltan, ya zare takobinsa zararre, mala'ika ya riƙe takobi, jira yake kawai dujal ya zo sare shi. Su mutane ba sa ganin dujal, a suna ganin sa, amma mutane ba sa ganin mala'ikun. Shi dujal zai gane akwai mala'ika, yana zuwa sun za a sare shi, to haka ba zai shiga ba. A wutar ruwa sai kuma gefen kan dutsen Uhudu, gefensa na dama, sai ya hau kai, sai ce zaka kasur Muhammad, ya nuna ce wannan shine wato wai kasur shine fada, wai fadan Muhammad, masallacin shine fada. Haka da yake shaki ne, ba ruwansa da addini. Dujal shine mafi sharrin fitinar da za ta zo a duniya, mafi sharrin bala'i da fitinar da fitinar sa za ta taɓa mai rai da marar rai, za ta taɓa musulmi da wani ke ma musulmi ba, kai sai wanda Allah ya kare. Yasa lallai mai rai ya ƙoƙari ya maganin wato dujal. Daga cikin maganin dujal shine kan suratul kahfi ta ranar Juma'a aya 110 ka karance ga baki ɗaya, ko karanta goma farko ko goma ƙarshe, insha Allah Allah zai maka maganin dujal. Ko da ka tashi ko ya tashe ka, Allah kiyaye ya tashe shi, ya tambaye ka, zai tambaye shi wane ne ni? Wanda ya tasa in ba karanta suratul kahfi ko bai mutu akan musulunci ba na hakika. Wani suka ce ma hadda musulmin ya mutu akan musulunci sai Allah jarrabe shi. Ka wani ibtila'i kenan. Da gurin da aka fi ibtila'i aka fi jarrabawa shine kabari. Tun daga wajen mutuwa ake jarrabawa. Mutum ya ji kishirwa ta tashin hankali, shedan ya zo masa ya ce ga ruwa zan baka sha, amma mutum ya dai shine Allah. Haka idan mutum yana da rauni a duniya, ya saba da neman buƙata a wajen mutane ba wajen Allah ba, sai na buƙatar shan ruwa a wajen shedan ba Allah ba. Mutum gashi zai mutu amma sai shedan ya zo masa. A wutar ruwa wacce bata inganta ba zai zo siffar mahaifinsa, siffar mahaifiyarsa. Wannan ba sai inganta ba, amma inda sai inganta bi ma'ana zai ruɗi mutum, ga tsananin kishirwa, ga wahalar mutuwa. To haka mutumin da inda a ce ya riƙe Allah a duniya, shekarar da ya a duniya shekara 70, 30, 20 ya riƙe Allah, ya san wajen Allah zai zo. To tsoron mai zaka ji? To wannan shi zai wato zai fassara yadda ɗan adam ya ɗauki Allah a rayuwarsa. Mutum ya riƙe Allah sosai na hakika sai tuno shi lokacin mutuwa. Mutum ya mai da Allah wato kara zube, ba a buƙatar sai la haula wala quwwata ta zo nan ma sama sama, to sai ga ba zai iya cin nasara a wannan gurin. To daga ciki kuma tambayar kabari nan ma jarabawa ce, tashin hankali wanda ba kowa zai iya cin wannan jarabawa ba. Gashi dai mun sallace shi, an binne shi, mutane wajen miliyan kaza sun sallace shi, an cika filaye makil motoci, an daɗe kan aje, an daɗe kan a dawo, amma ko ga yadda yake. To Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Wannan dujal shine antichrist. Antichrist ba wani annabi face sai da ya gargaɗi al'ummarsa game da zuwansa. Kowane annabi ya yi magana a kansa. Sallam ya yi magana a kansa, ya gama labarinsa. Akwai labarin da Tamimu Dari ya rawaito, wanda hadisi ingantacce, wanda suka hau jirgin ruwa, iska ta kada da su, suka yi wata guda cikin wannan iska da guguwa, sai da iska ta ɗauke ya su gansu a wani tsibiri, island. Suka sauka wajen magariba, faɗuwar rana, sai suka wata dabba duk jikinta gashi, la yu'rafu duburuha min qubuliha wala qubuliha min duburiha, ba a gane gabanta ko bayanta, duk gashi ya lube. Suka ce man anti, sun ɗauka aljana ce, man anti, ta ce anal jassasa, sun ce jassasa. Suka ce a ina muke, nan ina ne? Ta ce dan kuna son amsa ku hau kan wannan gini dir, wato gini akan dutse, akwai wani mutum zai ba ku labari. Tamim da yake cewa da muka ji an ce rajul sai muka ji daɗi cewa lallai ita aljana ce, wancan mutum ne, ita ce aljana, suka gudu suka bata. Ya ce da muka hau muka ga wani mutum, ba mu taɓa ganin mutum mai girma irinsa ba, mai girman jiki, mai faɗin jiki, an ɗaure hannunsa da sarƙa, hannunsa yana wuya an sa masa sarƙa, an ɗaure cikinsa da sarƙa, an ɗaure ƙafafunsa da sarƙa manya-manya, gashi da sanƙo, mai faɗin kai, mai faɗin ƙirji. Ba su taɓa ganin mutum mai girma irinsa.
Shine dinga tambayar su, su waye ku, su waye ku, su waye ku. Hai tambaye su cewa annabin ƙarshen zamani ya zo, suka ce ya zo. Yace jama'a sun bi shi, suka ce i. Yace fa khairul lahum an yuti'uhu. Mafi alkhairi ga al'umma su bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine da Tamim Dari ya zo yake ba sallam labari ga abin da ya gani sallam, ya ce a kira sallah, as-salatu jami'a, aka tara jama'a. Ya hau kan minbari ya ce kun ga labarin nake ba game da Dajjal ya zo. Tamim Dari yake ba shi labari. Ko Tamim Dari mutum ne ba nasari, Kirista ne, yan musulunta, yana da ilimin wato ilmul kitab. To sai zuba sallam labarin wannan labari, shi kuma sallam ya ba mu labari. Shi ya suke cewa wannan isnadin daga sallam ya ɗauki hadisi daga wajen wa? Tamimud Dari. Sallam ya ba da labarin cikin jama'a, kuma hadisi ne ingantacce. Ala kulli hal, sallam yake ba da labari lallai Madina za a zo lokacin da kowa zai gudu ya batta, Dujjal zai zo shiga ya kasa shiga, akwai mala'iku a kowace ƙofa. A wutar wayar aka ce thamaniyatu abwab, kofi guda bakwai. To a yanzu Madina din kusan an mata irin wannan ƙofar exit, hanyar shiga Madina kusan ta kai wajen guda takwas. Hanyoyi da dama sun kewaye Madina, an mata irin ring road ɗin nan, wato titi ya kewaye garin gaba kiɗa. Shi alhaji in ya je ba dole ba ne ya ga wannan abu, ko mai umara, amma wanda yake dan gari ne yau da gobe na zama a garin zai iya sanin wannan guraren. Thumma hadara sallam sai sako da kan dutsen Uhud, hatta idza kunna fil masjid, har sai da muka zo masallaci ma sallam. Ra'a sallam rajulan yusalli, sai ga sallam ya ga mutum yana sallah a masallaci, wa yasjudu ya raka, yana sujuda yana ruku, wato sallah yake, yana tsaye ya ruku ya sujuda ya sallame ya sake miƙewa, ya iza tsaye ya ruku ya sujuda ya sallame ya sake miƙewa. Wato shine yake cewa rajulun yusalli wa yasjudu wa raka. Fa qala ya sallam sallam ya ce man hadha, wane ne wannan? Sallam bai san shi ba. Fa akhadtu atrihi, ya ce sai na fara bayyana halayyarsa, ina bayyana halayyarsa mai kyau, wato ubaligu fi thana'i alai, har na wuce gwani iri wajen bayyana halin mutumin na, ai mutum ne mai ibada, mai azumi, mai kiyamul laili. Fa qultu ya rasulullah, hadha fulan wa hadha fulan, ai wannan shine wannan ko shine wani. Fa qala ta sallam ya ce amsik, kame bakinka game da wannan yabo da kake yi, la tusmi'uhu fatuhlika, kar ka jadda shi yaban da kake masa sai ka hallaka shi. So dan adam yana son aibe shi, to muddin mutum ya wani abu kai be shi, to lallai ka sa shi ya fada cin halaka kenan. Allah ya mana afuwa, Allah ya kautar da mu daga cin halaka. Qala ya ce fantalaqa yamshi, sai tashi yana tafiya, hatta idza kana inda hujurihi sallam kenan, sallam sai ya bar masallacin har sai da zo daidai da ɗakin matansa. Hatta idza kana inda hujurihi lakinnahu nafada yadai, sai dai ya karkade hannunsa, sun maƙala sai shi inna khaira dinikum aisaru, mafi alkhairin addinin ku shine mutum ya ɗauki addini cikin sauƙi. Inna khaira dinikum aisara, qala thalathan, inna khaira dinikum aisara, ko inna khaira dinikum aisaru, mafi alkhairin addinin ku wanda ya fi sauƙi. A sallan me yake nufi a nan? Wato mutum kada ya ɗauki tsanani wajen ibada, shine kullun ƙiyamul layl, shine kullun azumi litin amsa, shine kullun kaza, kullun kaza. To mutum yayi da zai iya. Mafi alkhairin addini aisar, inna khaira dinikum aisaruhu, wato mafi saukin sa yadda mutum ya ɗauki addini yadda zai iya shine mafi alkhairi. Ba mutumin da zai nuna tsani a cikin addini sai addinin nan ya ci dungumin sa. Za a zo lokacin da baka iya ba. Akwai sabbin da suka ce za su dinga azumi, zai dinga azumi kullum, an sallam ce a ka rage, da ya ce zai iya. Yace to in labudda dole sai kai azumi na kai azumin Annabi Dawud, yau kai azumi gobe ka sha, yau kai azumi gobe ka sha. Sai da ya tsufa ki ce da ma ya sani ya ɗauki rangon ma ya sallam. To da wahala, ga tsufa, ga gajiya, ga kashi ya tattake, ga ta ba abinci isasshe, ga shekaru, ga hidindimu kala kala, yau kai azumi gobe ka sha, da wahala. To mutum ya ɗauki abin da zai iya a cikin addini. Allah ka ba mu iko. Wannan shine ƙarshen wannan babi da makaranta. Za mu shiga babi na gaba. Malam ya ce babi na 156, man madaha fi shi'ri, Babin da yake magana ga mutumin da ya yabo a cikin waƙa. Su Laraba Allah ya ba su baki guda biyu. Baki na farko shine annasar, wanda suke magana ake jinsa, kamar zube kenan, mutum ta zuba magana. Magana ta biyu shine harshe na biyu shine ash-shi'r, a waƙe, a waƙe mutum cikin fasaha da balaga. To mafi yawa in aka ɗauko magana akan shi'ir tana da agrad. Me agrad? Manufofin da yasa ake wannan shi'ir. Daga ciki akwai almadh, yaban mutum saboda halayyarsa ko da wani abin da Allah ya bashi. Na biyu akwai azzam, shine aibantawa da suka. Ya bata mutum rai sai mutum ya zage shi a cikin waƙarsa. Akwai arritha. Arritha shine idan kana da masoyi ya rasu ko ya mutu, kai masa waƙa kana kukan rashin sa. Sannan akwai alfakhr, alfahari, kamar musamman wajen yaƙi, ƙabilar wani ta cinye ƙabilar wani, haka Laraba suke, sai mutum ya dinga ba da irin wannan yabo ɗin. Daga ciki akwai alwasf, wasafta abu, ka wasafta dutse, ka wasafta kyawun mace, yadda suke wasafta kyawun mace. Daga ciki akwai alghazal, shi ma irin wannan siffofin da ake faɗa na mace. To duk wannan a ɓangaren adabin Larabci yake. Da lokaci da mun ba da misalai, amma babu lokaci. Saboda haka malam yake magana akan nan babu man madaha fi shi'r, babu nake magana akan mutumin da ya yabo a cikin waƙa. Hadisin 342. قال حدثنا محمد شن بن سلام، محمد بن سلام أبو الفرج السلمي مولاهم البيكندي ثقة ثبت. قال حدثنا حجاج. Wannan bawan Allah Hajjaj shine Ibn Muhammad ibn al-Missisi ko al-Muhammad al-Missisi, ya je garin al-Missis. Al-A'war, wato mai ido ɗaya. Ya halatta a faɗi mutum, a faɗa a yi mutum bayani ta hanyar siffarsa don a gane shi. Ba cin mutunci ba ne, ba wulakanci ba ne, ba gulo bace. Don a gane shi, a bambanta shi da wani. Ta yasa wani mai sunansa Hajjaj ibn Muhammad al-Missisi, to sai a ce masa wani al'awar ne, mai ido ɗayan ne, ɗayan kuma idonsa biyu. Ko a ce masa al'akma, wanda aka haife shi da makanta, ko al'a'ma, wanda baya gani, ko a ce ad-darir, shi ma baya gani, duk dan a bambance ne. Abu Muhammad Tirmidhi al-asl, wato asalinsa dan Tirmidhi ne, wato Tirmidh gari ne wanda yake a cikin wato Khurasan, wanda ke yanzu yana ƙarƙashin ɓangaren Iran da kuma ɓangaren wato Kazakhstan, daular take ta fita daga cikin Rasha. Ya zauna a garin Baghdad, sannan je garin Misisa ya zauna. Mai ilimin fiqihu ne, thiqa ne tabbatacce, sai dai ya samu ikhtilati a ƙarshen rayuwarsa. Shine wannan bawan Allah Hajjaj bin Muhammad al-Missis. قال حدثنا حماد بن سلمة. حماد بن سلمة شين بن دينار البصري أبو سلمة ثقة ثبت، ثقة ne tabbatacce mai ibada, wato ya fi kowane ɗalibi daga cikin ɗaliban wato Thabit al-Bunani iya fahimtar ilimin wato hadisan Thabit al-Bunani. Shine ahfadhun nas wa athbatun nas fi Thabit al-Bunani. Haddasa ta dan canza lokacin da ya girma. Shine Hammad ibn Salma Abu Salma. Daga Ali ibn Zaid, shine ibn Abdullah ibn Zubair, wasu ce ibn Zuhair ibn Abdullah ibn Juda'an. Wannan ibn Juda'an matsalarsa akan sa muke da matsala, wato hadisin akan sa yake magana, wanda hadisin ya samu matsala saboda shi. At-Taimi mutumin Basra, wannan bawan Allah Albani yake ce masa wato da'if. Hadisin ya ga malam yayi bayani akan sa a nan ƙasa, yake cewa qala Albani fi da'if al-adab, ya ce da'ifun bi hadha at-tamam, wato hadisin mai rauni ne a bisa wannan. To sai daga baya kuma Albani yayi bincike, bacin yayi bincike ya samu ta hanya wanda Imam Zuhri ya masa mutaba'a. Tunda shi wannan mutumin mai rauni ne, da'if ne, kamar da Habib Hajar ce da'if, sai aka samu masa mutaba'a. Me mutaba'a? Kan mutum ya rawaito hadisi ta hanyar malaminsa. To rawin da yake da rauni, sai aka samu malami wanda yake fiƙa ne ya rawaito ta hanyar malamin wannan mai raunin. Tunda me yasa muka ci hadisin mai rauni bai inganta ba? Saboda muna tuhumar shi mai raunin, ta yi bai ji sosai ba, ta yi ba daidai ba ne, saboda yana da raunin. Sai aka samu fiƙa yarjejje mai hadda mai kyau ya rawaito daga wajen malamin irin wannan hadisi, sai mu ce to hadisin mai ƙarfi ya ƙarfafa hadisin mai rauni, shine mutaba'a. To nan hadisin sai samu husun ko kuma ka sanya shi ya zama sahihi. Za mu ga Albani ya fito da shi a cikin silsila sahiha sa ya sanya wannan hadisi.
To dan muka sake duba za mu ga ila yau akwai Abdurrahman ibn Abi Bakra, shine Ibn Fai ibn al-Harith al-Thaqafi al-Basri, thiqa ne. An al-Aswad ibn Surai', al-Aswad ibn Surai' wannan shine at-Tamimi daga birnin Tamim, as-Sa'di, sahabiyun jalil, sahabin Nabi sallam, Abu Abdullah al-Muqri. Ya kasance a farkon musulunci ya taɓa zama alƙali, sannan mawaƙi ne, ya shahara da waƙa. Sannan ya kasance wato an bashi gida a garin Basra. Huwa awwalu man qassa fil Basra, shine farko wanda ya ba da kissa a garin Basra, wannan bawan Allah Al-Aswad ibn Surai' At-Tamimi As-Sa'di, sahabiyun jalil. Allah ya ɗauki ransa a farkon khilafa ko ƙarshen khilafa ta Muawiya ibn Abi Sufyan. Qala ya ce ataitu Nabi sallam, na zo jama'a sallam, fa qultu, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, laqad madahtu Allah bi mahamida, wato na yaba Allah da ababan yabo da kalmomi wanda lalle ake yaban su, wa midaha, da kuma yabo kan yabo. Wa ake ga ma sallam? Wato shin abin da ya daidai ko bai daidai ba, ya yaba Allah. Wani sai ɗauka ba a yaban Allah, wani sai ɗauka kawai zikiri zaka in kai zikiri subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah shikenan ka gama, amma zaka yaba Allah. Kan faɗi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, yaban Allah ne, maliki yawmiddin, ka jinjina wa Allah, ka yabe shi. Yasa addu'a ta fi shiga wajen Ubangiji shine ka yabi Allah ka kawo bukatarka, ba kawai kana zuwa ka saki bukatarka ba a bani ajewa kai. Shi yasa ba a ba mutum din sai Allah ya ga dama, amma ka yabi Allah mal ya maraci sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya wannan shine ake zuwa wajensa a fake, shi ba ya fakewa a wajen kowa, shine mai komai, a wajensa ake neman agaji da tanyo, baya neman taimako a wajen kowa. Huwal fardu as-samadu, shine tallin taljallin jal Ubangiji. Kai bai shi malam da zuciyar kuma da lafazin, sannan ka buƙata ka sai ga Allah ya amsa. Allah ka amsa ni bukatun. Yace wa iyyaka, kai ma na yabe ka. Wato yayi ba Allah, kaga wannan sahabin ya san ladabi. Yace ya yabi Allah da ababan yabo, ya yabe shi sannan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka fara da Allah sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa qala sallallahu alaihi wasallam ya ce amma inna rabbaka yuhibbul madah, amma ka sani fa cewa lallai Ubangijinka yana son a yabe shi. Allah ka ba mu lafazin yabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Kace fa ja'altu anshudu, ai sai na fara baza waƙe na, ya ce ina waƙoƙi na yaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Fasta'adana rajulun tuwalun asla, ina cikin wannan waƙen sai wani mutum malam mai tsawon gaske, asla mai sanko. Asla shine mutumin da farkon gashi, farkon goshinsa babu gashi, asla ko sal'a. In kace sal'a bi ma'ana sanko kenan. Ya nemi izini zai gama ya sallah. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa uskut, ishuru. Fa dakhala, sai mutumin ne ya shigo, dogon nan mai sanko. Fa takallama sa'atan, yayi magana dan wani lokaci, summa kharaja, sannan ya fita. Fa anshattu, na ci gaba da waƙen nan ina yaban Allah da manzansa. Thumma ja'a, sai mutumin ne sake dawa. Fa sakatani sallam, sai ya sa ni shiru. Ya shigo ya magana, thumma kharaja, sannan mutumin ya fita. Fa ala zalika maratayn aw thalath, ya ce ina wannan waƙen ya shigo min sau biyu ko sau uku. Fa qultu, sai ya ce man hadha alladhi sakatani la, wane ne wannan wanda ka sa ni shiru saboda shi? Sallam ya ce qala hadha rajulun la yuhibbu al-batil, wannan mutum ne wanda baya son bata, baya son banna, baya son ba daidai ba. Autar waya shine Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ne ya shigo baya son waƙa. Sallam yake cewa idan Sayyidina Umar ya shigo wani layi, shedan ya shigo wani layi taka, sai shedan ya fita. Sayyidina Umar baya son wargi. Baya son wargi, baya son wasa. Wasu abubuwa da ake a yanzu Sayyidina Umar da tunin an gyara su mal. Duk wanda suke bidiyoyin nan suke son kansu a cikin addini, su bar tsarin Allah da manzansa, da tuni ya gyaggyara su. Wani bulala 50 za a masa duk tsawon gemunsa malam na ƙatar rauninsa. Sai da Umar sai a zazzane. To amma da yake baya nan, ko mutane suna san ransu ba shari'a ta musulunci, sai ake yin abin da aka ga dama. Saboda haka a cikin wannan bayani ashe akwai abin da yake wargi, wani yaban akwai wargi a cikinsa, wani yaban bata ne, wani yaban ba daidai ba ne. To amma ka yabo wanda yake daidai. Annabi sallam ya sanya wa Hassan bin Thabit Ya sa masa kujera a masallacin ma'aikin sallam. Yace zan sofa ahjuhum ya Rasulullah, zan zagi mutanen Qurayshawa, mutanen Makka. Yace atahjuhum wa ana minhu, zaka zage su, ka soke su, ka aibanta su, ɓacin ni ba Qurayshe ne? Ka san idan aka aibanta wata kabila har da wanda ke ci. Shi yake cewa zan zare ka, zan zage su, zan aibanta su, amma zan zare ka kamar da ake cire gashi daga cikin mai, ba abin da zai taba ka. Hassan bin Thabit kenan, ya bi ma'aikin sallam ya kare shi. Akwai Ka'ab bin Zuhair, wani zagi ma'aikin sallam da ya zo ya bi ma'aikin sallam da yabo da wata waƙa sai ce ba na su'adu wa qalbil yawm matbulu mutayyamun ithruha lam yufta makbulu. Yayi ma'aikin sallam ya ce inna rasulullahi la nurun yusada'u bihi wa sayfun min suyufillahi maslulu. Yace inna rasulullahi Allah sallam manzon Allah la nurun, haske ne, yusada'u bihi, ana neman haske da gare shi, wa sayfun min suyufillahi maslulu, takobin Allah ya zararre wanda Allah ya dawo shi akan kafirai. Saboda yaban da yawa sallam an sallam ya cire alburda sa, mayafinsa ya bashi, aka kira waƙar alburda. To sallam yana karɓar yabo. Waye shi? Annabin Allah ne. Waye shi? Mai shari'a ne. Waye shi? Baya kuskure. Waye shi? Baya sabo. Waye shi? Baya jije da kai. Waye shi? Baya girman kai. Mu ko fa duk muna yi. Akwai bambanci tsakanin mu da shi. Ba mutumin da za a kalle shi kai ko da farcensa aka yi ba zai ji daɗi an yi wani abu. Farcensa kace kai farcen naka ai ban taɓa ganin mai farce irin naka ba. To me farce kuma? Amma sai ji daɗi. Amma sallam shi za a yabe shi bai ji daɗin da zai kauce tsari ba, ba zai kauce daga hanyar da Allah ya bayar sallallahu alaihi wasallam. To yasa suka ce to ya halatta ka yabi mutum da abin da yake jikinsa na gaskiya, muddin in ka san ba zai kauce ba. To amma waye ka san ba zai kauce ba? Maganin wannan ai shiru, yi masa addu'a fi zahar al-ghaib. Ka shiga ɗaki ka rufe ɗaki ka ce wane Allah ya masa kaza, addu'a ta alkhairi, shikenan. A muddin ka yabi wani to sai mutum ya fada inda ba a so. Allah ya mu da fada irin wannan inda ba a so. Lokaci ne? Akwai lokaci, masha Allah. To saboda haka wanda ba a so kuma shine ka yabi mutum da abin da yake ƙarya. Bai taɓa jin labarin ba, bai taɓa gani ba, bai taɓa yi ba. Mutum ya zare bakinsa ya dinga faɗa, baya tsoron Allah, baya kunya jama'a, ya dinga zuba ƙarya yadda za ga 'yan siyasa suna yi. Wanda ce kan yin haushi 'yan siyasa ne, a'a, misali nake bayarwa. Akwai 'yan siyasan da suke haka tabbas. Akwai wanda zai shiga rediyo ya dinga wato yaban mai gidansa, ya faɗi ƙarya da gaskiya duk mai gidansa ya yi, kuma ya samu mai gidan wani ya rushe shi, ya ruguje shi, ya ruguje shi, ya ɓata shi. To ba a san wannan. Ya sallama ce kuffa alaika hadha, lallai ka kame harshenka. To da harshen nan namu da muke ganin sa, wallahi mutum yana rena shi, shi zai kai shi kilomita 70 a cikin jahannama. Wani suka ce shekara 70 a cikin jahannama shine kharifa, 70 sana a cikin jahannama, tafiya ƙasa ake. To mutum ko ramin masallacin nan aka jefa shi, a ce rami ne kan masallacin nan aka zira shi faɗa shi zai mutu. Allah kiyaye. Balanta tafiyar shekara 70 a jahannama, kashi da fito sai da Allah ya kawo. Me ya kai shi wannan guri? Bakinsa. An sanar ce da Mu'az, sakilatka ummuka ya Mu'az. Da yake mamaki, shin kan Allah zai kawo da abin da muke faɗa da bakin mu? An sanar ce sakilatka ummuka ya Mu'az. Nan ba ana nufin cewa babu ka tai hasarar ka ba ne, a'a, sai dai kamar faɗa ake masa, shin baka san wannan illa harshe ba? An sanar muke ce a wani hadisi, bawa ba zai gushi ba yana magana ko zai faɗo wata magana cikin fushin Ubangiji har sai wannan kalmar nan ta jefa ya cikin fushin Ubangiji. Ko mutum ba zai gushe yana amfani da harshen bakinsa wajen faɗan abin da Allah yake so, ba zai gushe zai samu falla Ubangiji da yadda sa. To lalle ka faɗi abin da Allah yake so, ka faɗi abin da kuma zai dace a bisa gaskiya, kada mutum ya faɗa cikin inda ba su. Hadisi na ƙarshe a wannan babi, قال حدثنا محمد شن بن سلام بن فرج أبو جعفر السلمي مولاهم ثقة ثبت. قال حدثنا سليمان شن بن حيان أبو إسحاق القطان صدوق. قال حدثنا حماد بن زيد Shine Zaid ibn Zaid bin Dirham al-Azdi al-Jahdumi Abu Isma'il al-Basri, thiqa ne, thiqa ne, thabtun yarjaje, faqihi mai ilmin fiqh. Kana dhariran, ya kasance baya gani. To amma an rawaito cewa ya iya rubutu. To haka mutumin da ma gani ya iya rubutu, alama cewa wato rashin ganin samun sai a rayuwarsa. Wato an haife shi yana gani, har ya koyi rubutu ya iya, sai daga baya kuma makanta ta same shi. Kana yaktub sahihul kitab. Shine Zaid, shine bawan Allah nan Hammad bin Zaid bin Dinar. An Ali, daga Ali bin Zaid ibn Abdullah ibn Zuhair ibn Abdullah ibn Jud'an At-Taimi Al-Basri. Wannan malam ya ce da'ifi ne mai rauni. To haka mun samu saduqun, yanzu mun samu mai rauni a nan. An Abdurrahman ibn Abi Bakra, shine ibn Nufai ibn al-Harith Al-Thaqafi al-Basri, thiqa. To wannan hadisi in ka kalle shi, tunda akwai da'ifi mai rauni, to da kuma saduqun, hadisin ya zama da'ifi. To amma malam a nan ƙasa me yake masa? Ce hasan da ghairi. Menene hasan da ghairi? Shine da'ifi idan jabara. Hadisi da'ifi mai rauni ya zo ta hanya min idda turuq, sai ta qawwa, sai ƙarfi, sai zama hasan li ghairi. To yasa malam ya ce hasan li ghairi ne. To za mu ɗauki babi na ƙarshe, saboda hadisi ɗaya ne a ciki kacal insha Allah. Shine hadisi mai lamba 343. قال حدثنا محمد شين بن سلام بن فرج أبو جعفر السلمي مولاهم، شين ثقة الثبت. قال حدثنا علي، شين علي ابن عبد الله بن المديني، مالم مالمي، ثقة ثبت إمام، أعلم الناس بعلم الحديث وعلله، شين بكوا سنة علم حديث ده إلا زمن شين علي بن المديني. قال حدثنا زيد ابن حباب ko Zaid ibn al-Hubbab. Wannan Zaid ibn al-Hubbab malamai suke cewa al-Ukali, asalinsa da ƙasar Khurasan yake, sannan zo garin Kufa, sannan ya kasance rahala ne, matafi ne, da gari zuwa gari yake tafiya. Saduqun yukhti. To haka wannan hadisin shi ma ya ƙasa, wanda an fara da saduqun yukhti. Malam ya ce qala haddathana Yusuf ibn Nujayd. Yusuf shine ibn Abdullah ibn Nujayd. Ibn Hibban ya sanya shi a cikin thiqat. To amma sunsa Ibn Imran ibn Husayn al-Khuzai, Basri maqbul, Hafiz ya ce maqbul ne. To ga saduqun yukhti, ga maqbul, kaga hadisin ya sake yin ƙasa. Wannan bawan Allah Yusuf ibn Nujayd ibn Imran ibn Husayn al-Khuzai an abihi, daga babansa. Baban shine Nujayd. Shi Nujayd ɗin nan Mal Albani yake cewa la yu'raf, ba a san shi ba. To kaga ga da'ifi, ga kuma da ake sa saduqun yukhti, ga kuma da yake majhuli ne, ba a san shi ba. Shi yasa za ga malam a nan ƙasa me yake cewa? Yace da'if fi isnadi Nujayd ibn Imran, ya kawo abin da malam ya kawo, sannan kuma Imam Albani ya da'afa wannan hadisi. قال حدثني أبي نجيد ko حدثني أبو نجيد. Waye Abu Nujayd? Shine Imran bin Hussein, samma ki sallallahu alaihi wasallam. Yace anna sha'iran, wani mawaki, ja ila Imran bin Hussein, ya zo wajen Imran bin Hussein samma ki sallam, fa a'tahu, sai ba shi wani abu. Wato mawaƙin ya yabe shi, ya yabe shi, sai Imran bin Hussein ya ba shi kyauta, imma kuɗi, imma kaya, imma wani abu. Fa qila lahu, sai aka ce masa to tai sha'iran, yanzu zaka bawa mawaki kyauta, ko ka bai sadaka, ko ka ba maroƙi kyauta? Fa qala, sai ce abqi ala irdi, dan na kare mutunci na, dan ya kare mutuncinsa. Ko kaga wannan ya fassara mana abin da babin da muka ɗauka ɗazu, cewa lallai a watsawa masu maroƙa wato ƙasa a fuskar su. A cikin fassarar da malamai suka bayar guda biyar akwai irin wannan. Mawaƙi ya zo ya dame ka, mai bambadanci ya zo ya dame ka, akan ka hana shi je sake faɗan abin da yake ba haka ba, ba shi ɗan wani abu, ku rabu lafiya. To amma wani suka ce wannan zai ba da dama kuma a ci gaba da yi. Kullum zai ganka zaka bashi zai ta yi. Yasa wani sa'in yana da kyau mu dinga sanin wa za mu ba sadaka. Ka kalli mutumin zaka ba sadaka. Akwai mutumin zaka gan shi bakinsa baki ne, idansa ya jajawur, ya kama da mashayi. In ka bashi me zai yi? Shaye-shaye, kar ka bashi. Mutumin da in aka bashi zai je neman mata, bai kamata a bashi ba. Mutumin da idan aka bashi mai kun ya hada ya jari ya wani abu, sai ya cinye, ya sharholiyarsa, ya caca, ya abin da Allah baya so, wannan ma kada a bashi. An yi sallah an fito daga masallaci, Sai kawai ga almajiri kafarsa farakwal ko duk ƙura bai sallah ba, kar ka bashi har sai ya sallah. Akwai mutum tarbiyya, akwai masa addini. Kaga almajiri mai san karatun alƙur'ani ya dace ji hadin Qur'ani, amma ya zo birni yana yawo wajen motoci da wajen taɓa kalashi irin sai da abincin nan masu daɗi. Iyayenka sun turo ka birni kai karatun alƙur'ani ka haddace, ka zo kana kallon su shawar masu sauranta abubuwan nan. Ka sa shi kuma gidansu ya je ya fara hadda, in ya fara hadda ka bashi wani abu. To lallai mutum in zai bayar ya ba da abin da yake akwai fa'ida, akwai abin da kuma zai gyara. Taib, yadda nace babi na gaba, ayi mun hakura, ayi mun afuwa mu ƙara shi wannan guda ɗaya. Babi na 158, babu la tukramu sadiquka bima yashqu alai. Kar ka karrama abokinka da abin da zai wahalar da shi ko ya gajar da shi. Wato kar ka ba abokinka wani abin da zai zama musiba da bala'i gare shi. Wannan ya hada hadda yabo. Ka gaya masa kalma za ta zama matsala gare shi, kar ka yi masa irin wannan. To akwai mutumin da in ka bashi dukiya ta fi ƙarfinsa. Wannan shine abin da wasu masu kuɗi suka ɗauka. Talaka kar ka bashi kuɗi sai ya lalace. Wannan shi dama a lalace ki. Haka sai a baka ɗan kaɗan, irin talaucin ka irin yadda za a baka. A ba haka ba ne. Kamata ya yi talaka a bashi mai yawa don ya fita daga cikin mai talauci. Mun haɗa baki duk nan mun yi ijma'i kenan. Abin da ya dace kenan. Mara shi a bashi 20,000 ya yi kaɗan. A bashi miliyan 5. Miliyan 5. Ya je ya samu kanti ya gina ya cika da abin masarufi ma. Ka ba shekara 5 a sa mata albarka, Allah sa mata albarka. Sai ga shi ma ya ba da zakka me, ya ba da miliyan 5 ban shekara 5. Wannan sai a maganin talauci. Amma muddin mutumin nan ya yi wata 10 bai ci nama ba, ka ba shi 20,000. Ya yi wata 10 bai ɗinki ba, ka ba shi 20,000. Me zai yi? Wani samurai yanzu ma waya yake so saya. Kana ma 20,000 me zai saya? Waya. To me amfani? Lallai za ka bayar ka ba mutum abin da zai amfane shi, insha Allah sai ga Allah sun yi albarka. Hadisi mai lamba 344 a gurguje. Mana ce qala haddathana Muhammad al-Musanna, shine Ibn Ubaid al-Anazi Abu Musa al-Basri, wanda aka san shi bizamin az-zamin, shine Muhammad al-Musanna, malami ne na su Bukhari ko Muslim ma ya rawaito daga wajensa. An sanya da alkunyarsa da sunanta, thiqatun thabt. Wannan bawan Allah Muhammad Musanna da shi da Bundar wato farsari han suke, kamar kunnan doki suke. Sannan a shekara ɗaya suka mutu, sannan kuma ana cewa kamar ilimin su ma ɗaya ne bayan Allah. Qala haddathana Mu'adh, Mu'adh shine Ibn Mu'adh wanda suke Ibn Abi Mu'adh al-Basri, alƙali ne, Ibn Hassan al-Anbari thiqatun mutqin, thiqa ne wato ƙwararre. Qala haddathana Ibn Aun, Ibn Aun shine Abdullah ibn Aun ibn Artaban Abu Aun thiqatun thabtun fadil, mai falala. Wani suna cewa daga cikin wato ƙurana wato Abi Ayyub as-Sakhtiyani, wato sa'o'insa ne tare suke tafiya a ilimi da kuma aiki, wallahu alam. An Muhammad daga Muhammad bin Sirin al-Ansari Abubakar, babban malami wanda aka san shi da fatawarsa. Al-isnadu min ad-din, isnadi ilimin isnadi daga addini yake, wato addinin musulunci ne. Ka san ilimin isnadin musulunci, isnadin hadisi ma'ayin sallam, shi kansa sanin addini ne. Walau al-isnadu laqala man sha'a man sha'a. Yace da ba dan isnadi ba da duk wanda ya ga dama sai faɗi abin da ya ga dama a cikin musulunci. To amma isnadi shi ya hana. Da an ɓata musulunci an kikkita shi, kowa ya ci abinci ƙoshi ya ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya sai ya gindawo wani addini sabo ya ce haka Allah ya ce da manzansa. To amma sai mu tambaye ka, waye malamin ka? Wa gaya maka? Shi wa ya faɗa masa? Shi wa ya faɗa masa? Ai sai mu ce a wani tabi ka gani, Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi. Sai sa mutane mugaye suka jin haushin Bukhari sun tsane shi. Saboda kayan magana ce wa ya gaya maka, Bukhari ko a ina? Saboda Bukhari ya ƙaryata su. Wanda baya san addinin Allah, baya san musulunci so na hakika, zaka tabbas baya san Bukhari, baya san hadisai. Sai ma ya ce maka ai hadisan ma duk akwai kuskure a ciki, wato duk a ruguje gaba ki ɗaya, tunda shi bai samu biyan buƙata ba ya ruguza muku addini. Allah ya mana maganin shirin su. Qala ya ce kanu yaqulun, shi wane ne bin Sirin? Tabi'i ne. Allah ya ɗauki ransa a shekara 110 bayan hijira. Kaga ya ga wasu sahaban, sai tabi'i ne. Yace kanu yaqulun, sun kace suna faɗa, su waye? Sahabbai ne suke faɗa.
La tukrim sadiqaka bima yashqu alaihi. Kada ka karrama, kada ka mutunta, kada ka ba da kyauta, kada ka yabi abokinka da abin da zai wahala shi ko ya gajiyar da shi. Kada ka ba mutum abin da ya fi ƙarfinsa. To amma ni abin da na faɗa ɗazu, maganar ba da kuɗi ga talaka bai fi ƙarfinsa ba. Idan kana ganin bai san yadda zai samu hanyar kasuwa ya buɗe shago ba, yi masa bayani. Ka ba mutum bai san hanyar kasuwa ba, nuna masa hanyar kasuwa, ko ba haka ba? Bai iya san harkar gona ba, haɗa shi da mutane za su nuna masa da ake gona, ya sa masara, ya sa shinkafa. Bayan shekara 5 ya zama mutum. To lallai mutum kar ka ba shi abin da zai wahalar da shi. To kan me zai wahalar da shi? Shine yabo. Duk mutumin da yake yana da aikin alkhairi, ka sa shi a gaba, kai wani akwai tilawa, wani gangaren, ko tari baya idan yana karatu, ko tari baya. Ko wani idan yana ba da fatawa, malam wani ya faɗa a littafi kaza, ga feji, ga feji, ga volume, haka ke faɗa. Malamin na encyclopedia ne, mawsu'a ce, library ne gaba ki ɗaya. Wannan kuɗi, kai wannan akwai bayarwa, duk layin unguwarsu nan dama 50 yake bayarwa sadaka, nan dama 50, duk a ta yabansa mana kun ko da haka ne. Amma zai ji ashe abin da nake kenan, ashe abin da nake suna gani, ka ina da kirki, ina bayarwa, ka ina da ilimi, kafin a sami irin mu shikenan girman kai yanzu. To wannan ka karya shi, ka ruguza shi, ka ɓata masa aikinsa. To kada ga masa irin wannan. Shi sa yance shawara, kai masa addu'a a cikin zuciya, wani Allah taimake shi, Allah kare iliminsa, Allah kare dukiyarsa, Allah ninninka masa lada. To ina ganin mu dinga wa ƴan uwa wannan addu'a dukkanin mu ne maka kai mun. Allah buɗe kofin alkhairi, Allah ya cika wa kowa zuciyarsa da alkhairi da farin ciki, ya cika mana aljuhanmu da rijiyoyin gidanmu da arziki mai albarka wanda ba karewa. Allah ba mu ilimin shiga aljanna, saboda ilimin kala biyu ne, akwai na shiga wuta, akwai na shiga aljanna. Allah ka ba mu ilimin shiga aljanna, ka cire mana damuwa da bakin ciki. Akwai wanda suke cikin damuwa, akwai wanda suke son Allah ya amsa musu wata addu'a, wata ajiya ce a cikin rijiya babu mukulli, Allah ka mukulli a buɗe ta. Wani katon buhu ne daga sama ake so ya faɗo, bai faɗo ba, Allah sako da shi. Allah ka amsa mana addu'o'in mu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Barakallahu.